Raliya, ga ɗan Asabe ga eh.
Kai, ina gaya maka cewa ni gadon mata ne.
Gaskiya wajen
Jaruma Fauzi kenan. Jaruma Fauzi, ina yin ki. Menene role ɗinki a cikin wannan fim ɗin? Na watan 4.
A yar aiki, a yar ina sai da dai me ma?
Wannan fim ɗin na wata 4. Wannan shirin shinkafa da wake kike sayarwa? Wannan shirin mai dogon zango. Yanzu a cikin shi shinkafa da wake. To ga Ashman. Haji Ashman jaruma.
A warware, a ware take.
Jaruma Ashman.
Matafiya ba? Ga mu ga jarumanmu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Matafiya ba on set. Matafiya yawwa on set.
Haka rayuwa ta gaba da kasancewa muna zaune kullum. Ai ya kamata ka hanzarta ne abin da ya kamata, amma kullum sai dai ka ɗauko ni ka kawo ni nan gidan. Kullum ana magana aure, magana aure, abu ya ƙi yiwuwa, ka zauna kawai ka yi shiru.
Wajen Allah da Annabi, har yanzu baki fahimci ba wanda ke rufa mana asiri sai Allah ba.
To amma na san da haka, amma ai Allah ya gashi. Ni gaskiya uku za ka aure ni ba kawai ba.
Wajen Allah yanzu ba kike ga ina yi ko a kwance ya gani ne, duk motsin da nake ba ta gani ne.
Shikenan, ni na gaji da doguwar magana kawai.
Ba yawwa, ga mu Allah ya kamu muna kammala shahararren fim ɗinmu mai suna Matafiya. Ga mu yanzu haka muna kan aikin Matafiya a tashar Matafiya Hausa TV. Yawwa, ga jarumanmu. A Raliya, a cikin me kika fito a wannan aikin? Ya sunan ki ne?
Sunana Aliya.
Ki fito a Aliya kenan.
Aliya nan Aliya.
Eh.
Ai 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 ai.
Kin san wannan?
Ki sanadiyar fasa yi miki magana domin haɗa hanya da ke ma masifa ne, don babu wani abu mai daraja a tare da
Tambaye ki gani na ɗan ajin ne.
Ga matarsa ne ta fi kowa sanin inda yake.
Kin ga abin da nake so ki gaya mana da Allah.
Ban san inda yake ba sai ma.
Pick up.
Ya ki ba haka ba ne ƙarshen. Wallahi duk inda farashin ciniki ya tsaya, Allah bai tsakanin ku ne. Ni ma na sallama, zan iya biya duk inda za ta iya biyan ku, ba inda kuɗi ne yake aiki sai ki gaba.
Zo ki wuce.
Ai faɗin wata magana kika ƙara yi. It means kuɗi ta ba su. Important ne wannan ƙarshen. Wallahi yalla bai, duk farashin inda ciniki ya tsaya tsakanin ku ne kai da ita. Yake aiki, duk abin da ta baku ni ma zan iya baku. Sai ki fita. Sai ka kalle shi. Yawwa, it's okay. Kina gaya miki za ki riƙe. Yalla bai, wallahi inda farashin ciniki ya tsaya tsakanin ku ne da ita. Saboda haka ni ma na sallama, ni ma zan iya biyan kuɗin da kuɗi ne yake aiki. Ni ma zan iya.
Ina lissafin na farkon.
Tsaya ki ji.
Ko ina akan ka da ni, ban so ka rabu da ni, na san ka aminta da ni, ni ma ka yarda in bi ka dan ba ni so kai mun rata.
Ta mai sona koda haƙuri na bai kauba. Na ji ni ina duba, Allah shi ne ke saman komai ya raba ba. Saboda maza kira jari, riƙe haƙuri farkon fari, samin ki gare na da kairi, batun na rasa ki ban juri, ga yar tsaraba tari tari, karɓa a gare ni ba gori. Mai suna ke ce mahaɗin raina duniya, ni ba za na manta da ƙauna ba, tunda na samu mai ƙaudata ba a bar ambato.
Kai ne sadauki. Eh, za ni kira ka jarumi na, kai ne sadauki. In ka guje na ajali na zai zo a take.
Kar ki damu, zuciya ta ke ce ta zaɓa, babu rabo da ni da ke samsam dan da sake.
Eh, kai ne jarumi na, farin zaki sadauki. Da zarar ka taho babu.
Kofi ya sanni ne sadauki, har ma sasari za na samai babu sauƙi. Linzami riƙe ki jake zan bai wa doki. Ganin ki dan aka yi gimbiya sai an yi ɗauki, domin kyautatawa da kin zo za a miki.
Kamar yadda kuka sani, ku kasance da wannan tasha namu mai albarka DZ Hausa TV, domin nima ina tare da su. Na gode.